Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forex Academy ke magana. A ci gaba da tutorial ɗinmu kamar yadda muka yi bayani akan how to grow $50 account. So me videos part 1, so wannan shine part 2 ɗinmu. Kamar yadda muka yi muku alkawali, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku hanyoyin da za ku bi signal ɗinmu ku yi growing $50 account ɗinku zuwa $1000 account. To so kamar yadda muka yi bayani, yanzu ga mu a MetaTrader 5 kamar haka. Idan ka zo a MetaTrader 5, in ka buɗe MetaTrader 4 to duk ma yayi, in MetaTrader 5 ka buɗa yayi. In MetaTrader 4 ne ka buɗa, za ka zo kamar haka. Mu ce wannan ita ce MetaTrader 4 ɗin namu kamar haka. Ce MetaTrader 4 ne ka buɗa, kai deposit. To so idan ka buɗe MetaTrader 4 zai nuna maka haka. Idan ya nuna maka haka, to kana so ka aza account ɗinka a nan wurin. To misali ka creating OctaFX account ɗinka a wallet ɗinka sun baka. To yanzu kana son ka zo ka aza, sai ka zo nan wurin. Idan ka zo nan wurin, sai ka danna nan wurin, sai ka danna wannan plus ɗin. Ka danna wannan plus ɗin kamar yadda ka yi a MetaTrader 5. Sai ka zo ne sai ka sa log into existing account. Sai ka zo nan wurin, sai ka rubuta Octa FX, gashi kamar haka. To so a MetaTrader 4 yana da bambanci da MetaTrader 5, ƙwarai akwai bambanci gaskiya. To so tun da farko zaka diba server da suka baka. Idan server sun baka Octa Real, Octa FX Real, shi zaka sa. Real 10 suka baka, shi zaka shiga. Real 2 suka baka, shi zaka shiga. Real 5 suka baka, shi zaka shiga. Duk dai wanda suka baka a server, to shi zaka shiga ka sa. To da yake demo ne na buɗe, to wannan shi ne zan ɗauka ni na demo ne na buɗe, sai in danna shi kamar haka. To zai nuna maka wuri kamar haka. To so zan je in kwafo password ɗin nawa kamar haka. To sai yanzu nan wannan duk demo account ne. Sai yanzu gashi na MetaTrader 4, sai in copy a login details ɗin nawa, sai yanzu nan sai in sa shi kamar haka, sai in paste ɗin shi. Sai in zo nan sai in sa shi, ɗauko a password ɗin kamar haka, sai in copy password ɗin. Idan na copy password ɗin, sai in zo nan sai in sa shi kamar haka. In dai ka sa komi a daidai, to sai ka zo nan sai ka sa a sign in. Kana sa sign in, sai ka jira shi zai buɗe. Ga suna cewa in saving. To sai in danna nan ce na yi saving, gashi $5,000 account. Sai in shiga kamar haka. To na shige shi, gashi kamar haka. Idan ka danna nan wajen wannan arrow daga nan ƙasa, za ka ga 5000 ɗinka. To so sai ka zo nan, sai ka zo wannan na farko, shi za ka danna, za ka ga duk pairs ɗin naka ga su kamar haka. To so kana son ka ɗauko BTC da gold da muke trading, sai ka zo nan sai ka danna wannan plus ɗin, sai ka zo nan shi ma sai ka rubuta, ko ka shiga gashi nan XAUUSD, ko ka zo nan ka rubuta. Sai mu zo mu ce XAUUSD, gashi nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, to yayi appearing a can. To so sai ka sake dawowa nan, sai ka goge wannan, sai ka rubuta BTC USD. Shi ma duk pairs ɗin da kake so ka ɗauko haka za ka yi. To so sai ka zo sai ka dawo baya kamar haka. Idan ka dawo baya, sai ka zo nan ƙasa, ga su nan da muka ɗauko, ga BTC nan, ga shi kamar haka. To so ga BTC da muka ɗauko yanzu. Wannan 1 minute chart. Idan kana so 5 minute chart, sai ka danna tsakiya. Da ka danna tsakiya ka ibi hannunka, zai nuna maka haka, sai ka shiga 5 minute chart. Idan kana son ka wuce 5 minute chart, sai ka danna tsakiya, sai ka danna shi. Wannan 30 minutes, haka za ka yi har zuwa 1 hour. Duk chart ɗin da kake so ka yi analysis naka na kasuwa, to za ka yi. Wannan shine yadda za ka shiga a MetaTrader 5, MetaTrader 4. So MetaTrader 4, idan za ka yi buy ko za ka yi sell, shi ka diba misali kamar kana 15 minute chart haka, kamar za ka yi sell, kai analysis, ko kuma an ce maka sell. To so idan ka zo wannan plus ɗin, icon na plus na ƙarshe, shi za ka danna. Idan ka danna shi haka, to sai ka zo nan sai ka ce sell. Zan yi maganar lot size a MetaTrader 5 ɗina.
Duk za ka yi aiki da wannan lot size ɗin. Duk nan kuɗinka suke. Da ka yi wasa a nan, kuɗinka za su ƙare. Wannan wurin da kake gani, gashi ne da aka sa 0.05. To tun da kaman kuɗin suna da yawa a nan, misali gashi kamar haka, nan wurin an ce maka ka yi buy ko sell. To na ce ka yi buy yanzu misali a nan wurin, sai ka zo ne sai ka danna nan. In ka danna nan, sai ka zo na ƙasan da aka ce buy, sai ka yi buy. Gashi ka yi buy, gashi ya shiga. To sun ɗebe commission nasu, gashi ya je balance, gashi equity, abinda a cikin yanzu account ɗin, ga abinda a cikin account ɗin nan ya bar daga dala bai, saboda sun ɗebe commission ɗinsu a nan wurin. So ga free margin, ga abinda an nan, ga margin level, ga abinda an nan. So idan ka videos na baya, za ka ga dan na bayanin waɗannan abubuwan a wancan video ɗin na. To ga ta inda ka shiga nan wurin, gashi nan wurin. Idan ya nuna maka ja nan wurin, to kana cikin faɗuwa kenan. Nan zaka ga ya nuna ja gaba ɗaya, gashi kamar haka. To so idan ya nuna maka blue a nan wurin, to kana cikin riba, kamar yadda yake za mu gani yanzu trade ɗin da na shiga a yanzu. To so idan ka diba haka, gashi yana tafiya, sai ka dawo da shi kamar 5 minute chart haka. Idan ka ga tafiya candles ɗin, gashi kamar haka. To so idan kana so ka matse shi wannan, ka matse, sai ka sa hannayenka guda biyu da mara ƙarfi, sai ka matse shi haka, za ka ga ya rage, ko kuma ka tadda shi haka, za ka ga ya ƙara yawa. To gashi dai haka yake. To so idan za ka rufe trade a MetaTrader 4, sai ka zo misali ai a ce gashi na yi kamar na yi sell, na yi buy so uku, gashi kamar haka. Na sake yin wani buy mai yiwu haka a trade, tunda ina nuna cewa a sake yin buy, a sake yin buy a group ɗin da nake trade na mutane. To so gashi kamar kayi buy guda uku haka, yanzu gashi nan wurin minus $3 point 89. To gashi nan, wannan su ne loss ɗin da kai, gashi minus 4, gashi yana nunawa haka. To so idan ka zo nan za ka rufe trade ɗin a MetaTrader 4, don gaskiya su ba su yi update ba. MetaTrader 5 saka update, za ka ga sauƙin shi MetaTrader 5 idan muka je. To nan wurin za ka zo nan, sai ka danna tsakiya kamar haka, za ka danne shi. In ka danna shi, za ka danne shi da hannunka. In ka danne shi, zai nuna maka haka, gashi ya ce maka close order. To sai ka yi close, sai ka danna close ɗin nan, sai ka zo nan wurin, sai ka ce close with loss. Gashi nan wurin, sai ka rufe haka, gashi ya rufe. Sai ka sake dannawa in za ka rufe su gaba ɗaya, sai ka rufe, gashi kamar haka, sai ka rufe. To gashi ka rufe guda biyu. To so idan za ka rufe shi ma, sai ka rufe, danna shi, ko riba kake ko haka kake, da haka za ka rufe. To gashi mun rufe gaba ɗaya. To so idan ka zo a wannan chart ɗin, dama ga chart ɗin nan. To so idan ka zo ka diba, ka zo wannan na gaban, za ka ga abin da suka rage a cikin account ɗin naka, gashi nan wurin abin da suka rage a nan. To so idan ka zo ka shiga wannan na gaba ne, gashi mai kamar littafi, da kai haka za ka ga abin da ka yi loss yau, gashi nan. Profit ba riba ba ne, minus ne. Deposit 5,000 ne kai deposit. Balance, abin da suka rage yanzu, ga abin da suka rage. So ga trade da muka shiga guda uku mun kai loss. To so yanzu misali gashi yana a nan, sai muka ce a yi buy kamar yadda na gwada. Misali na ce a yi buy BTC USD, sai ka zo nan, sai ka dawo nan, sai ka zo da sauri, sai ka zo nan, sai ka ce buy. Misali gashi na ce a yi buy, mai yiwuwa ka yi buy a so biyu ko so uku, is depend with your capital. Zan zanki bayani a can cikin group ɗin nawa. In buy biyu ne, zan ce a yi buy biyu. In uku ne, zan ce a yi uku, don yadda za mu yi growing $50 account ɗin. To so gashi yana reading yanzu haka. To da na ce a yi buy a wannan lokacin, na ce a yi buy, to ko ma ka gani zan sa stop loss da take profit. Kamar yanzu misali a nan da na ce buy now, to zan zo in seta stop loss da take profit. Kamar yanzu a nan wurin na ce a stop loss ɗinmu zai kama misali kamar na ce a yi
Ok, bayan na ce buy BTC now, to da baya zan zo zan sa wannan SL, TP1, TP2. Idan muka ce SL, muna nufin stop loss. Kasuwa ta yi against ɗinka, ta zo ƙasa, ka yi buy, ta zo ta yi against ɗinka, ka faɗi. Idan muka ce TP1, to take profit a wannan number In ka sa number zai ɗauki riba da kai ne. Idan ka take profit 2, zai ɗauki riba da kan shi. TP2 zai ɗauki riba da kai ne. Take profit kenan, zai ɗauki riba da kai ne in ka sa number. To so idan na sa wannan nambobin kamar haka, to so za ka zo lokacin da na sa na tura shi a group ɗina. To so za ka zo sai ka dawo ka zo nan kamar gashi a group ɗin naka, a chat ɗin naka, kamar gashi haka. Gashi muna jiran kasuwa mu ga ya za ta yi. To ka riga ka yi buy amma baka saita komi ba. To yanzu za mu zo mu saita. A MetaTrader 4 nake magana, zan je a 5 ɗin. To so sai ka zo nan, sai ka kwafi wannan lambobin na farko. Idan ka kwafe su, 66378.12, in akwai point ka sa point ɗin nan, in ba point ka bashi haka nan. In akwai point ka sa point 12 ɗin nan. To so sai ka zo nan, sai ka dawo, sai ka shiga kasuwan nan. Ai SL aka ce a sa, kuma buy mun kai. Sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan inda aka sa modify, gashi nan wurin modify order, sai ka danna shi haka. To so sai ka zo nan, wannan shine SL. Ka lura da kyau, wannan shine SL, wannan TP. Wannan sai ka zo nan, sai ka sa wa'annan lambobin da ka kwafo, sai ka danna su haka, sai ka sa su, ga su nan 66378.12. Idan ka ga wannan rubutun bai bayyana a nan ba, to baka yi daidai ba. In kuma har ya bayyana baka sa daidai ba, to zai kai ka wani wuri ne. To so sai ka sake dawowa nan inda muka sa TP1, sai ka zo sai ka diba nan ka ce TP1, sai ka ce 67160. Sai ka zo nan sai ka rubuta 67160, ga haka. To sai ka zo nan inda aka sa modify, sai ka danna shi kamar haka, zai shiga. Gashi order is modified. To so sai ka sake dawowa wannan na biyu, sai ka sake sa shi kamar haka, sai ka sake danna shi kamar haka. To so idan a biyu kai, sai ka zo nan inda aka sa TP2, 67440, sai ka zo nan sai ka sa 67440. So duk da ka ɗauka haka za ka yi modify ɗinsu, za ka sa su kamar haka. To so ga su, ga ɗin namu yana tafiya a haka. To ga shi, idan ka diba ga SL ɗinmu nan, ga layi nan da kasuwar ta yi against ɗinka, ta zo ta hitting nan, to zai fita da kai. Wannan shine faɗuwar da kai daga nan zuwa nan. Idan kuma ta juya ta taho ta hitting wannan, to za ta ɗauki riba, za ta fita da kai da riba daga nan TP1 zuwa TP2. Ga beginners kenan, waɗanda suke trading su sun san duk da wannan. A yi haƙuri masu yin trading, akwai beginners a cikin group ɗin. Eh, akwai abokanai na da suke damuna, na ce to su bari zan musu bayani, amma a cikin channel ɗina dan ban da takamaiman lokaci. To so idan ya ta ci gaba tafiya ta zo nan tana taɓa wannan line, to za ta fita da kai da faɗuwa da ta yi kamar wa'annan, gasu kamar haka. To so idan ta ci gaba da tafiya, ta zo ta ci gaba da yin sama, ta zo nan ta hitting nan, za ta fita da kai da guda. Idan ta sake kawo nan, za ta fita da kai da guda. To so idan muna cikin trading na ce close the trade gaba ɗaya, na ce a rufe trading, to je kawai ka rufe. Kada ka tsaya sai ta taɓi TP ɗin, ba sai ta taɓa, kawai ka fita. In kuma mun bar shi muna jiran sai ta hitting TP ɗinmu, to shikenan, babu damuwa. Idan an ce a rufe, na nuna muku yadda za ku rufe, shine za ka zo za ka danna kamar haka, sai ka danna shi kamar haka, sai ka close order, sai ka danna a MetaTrader 4 kenan. Kaga guda ya fita, ya fita kenan. To haka za ka yi ka rufe trade. To so yanzu misali kamar muna a MetaTrader 5, bari in koma kamar yadda shi na fi ba ƙarfi a kai ne, kuma an za ka buɗa, ka buɗa da shi. Yanzu ga shi kamar nan, ai da na ce ai buy a nan wurin a cikin group ɗin, ga shi kamar haka, cewa na ai buy. To so kamar tun da na ce ai buy, sai ka zo ka diba ƙarfe 12, sai ka ga 12 da rabi da minti 7, sai ka zo ka diba, sai ka ga ai buy ɗin da aka ce ayi gaskiya ƙasa ci gaba da yiwuwa, ba buy ba. To kana da opportunity, sai ka saya. In farko kake, zai nuna maka haka. Sai ka zo nan sai ka ce okay, accept this, sai ka danna wannan nan wurin, sai ka sa okay. To da ka sa okay, ba zai ƙara maka haka ba. To sai ka zo nan sai ka yi buy. Gashi 0.01 masu $50 account da wannan. Okay, sorry, ba shi za mu yi aiki ba. Wanda za mu yi aiki da shi masu 0.01, masu $50 account da muke growing nan wurin, wajen wannan lot size ɗin za ka ƙara rage shi haka. Ko a MetaTrader 4 haka za ka yi.
Sai ka ƙara 0 nan, sai ka sa 1. Wannan shine lot size. Idan ka kalli video ɗinmu, za ka ga mun yi bayani akan lot size. Wannan shine. To yanzu ka shiga da 0.01. To so sai ka sake yin buy, misali kamar na ce TP1, TP2, ka shiga sau biyu. To haka zai kama ma. Bari mu rufe wannan mai babban. Gashi nan, kaga shi ya bamu $3. Gashi shi yana cikin profit. Gashi dama da kaga ya batsan waya kuma haka, to ya bada riba ne. To bari mu rufe shi, ba shi muke so ba. Muna son mu sa ƙaramar lot size kamar yadda haka za mu zaki trading. To so sai ka sake dawowa, kana nan misali kana saka koma can, sai ka sake dawowa na wajen chart. In ka zo chart zai nuna maka nan, sai ka sake yin, gashi dama muna BTC USD ne ce a saya ai. Sai ka sake yin buy haka, misali in buy biyu kai, to so ka yi buy sau biyu kenan. In ka zo nan wajen trade ka shiga, za ka gan shi haka. To MetaTrader 5, abinda naka so ku gane yadda za ka sa a TP ɗinka da stop loss ɗinka, kamar gashi da na yi bayani a nan wurin, na ce SL gashi nan, TP gashi na wurin. To so sai ka zo nan. Idan ka zo nan a MetaTrader 5 ɗinka, ai ka ga wancan sai an sha wahala za a saya. Shi kuma wannan ka ga buy gashi nan, ga kuma sell a nan wurin. Da an ce kai buy, kai buy wannan. Da an ce kai sell, kai sell a nan wurin. To so idan ka zo nan, an ce yanzu muna so mu sa TP ɗinmu, stop loss da take profit. Sai ka zo nan, sai ka kwafi wannan. Idan ka kwafa, sai ka zo nan, sai ka sake dawo a trade kamar yadda ka a MetaTrader 4, sai ka danne shi haka, sai ka zo sai ka sa modify, sai ka danna shi nan wurin, sai ka paste ɗin shi. In rubutawa ne za ka yi, ai gashi ya nuna maka haka. Sai mu zo nan, sai ka diba, sai ka ce 66378.12. Sai ka sake dawowa na wurin, sai ka ce 66378.12 kamar haka. To so gashi na sa shi na wurin, gashi yana modify. Sai ka zo na wajen TP, sai ka danna wannan TP, sai ka je can, sai ka kwafo wanda muka sa na TP, gashi 67160, 67160. Sai ka zo na ka sa 67160. Gashi TP mu ya shiga nan. Sai ka danna wannan modify din, wannan wurin, sai ka danna shi haka. To in ka danna shi, gashi mun danna shi kamar haka. Sai ka sake dawowa ga wannan na biyu ɗin shi ma, sai ka diba shi, sai ka zo ga wannan gudan, gashi kamar haka, sai ka danne shi, sai ka shiga nan modify, sai ka sa lambobin kamar haka. Sai ka zo nan, sai mu sake koma mu diba TP 67440. Sai ka zo nan, sai ka sa 67440. Ok, 67440. To gashi ya nuna. In bai nuna ba, zai nuna maka haka, amma in yayi daidai da kasa, zai nuna maka haka. Ka tabbatar da ka sa lambobin daidai, sai ka danna shi ma kamar haka. To gashi a gashi mun sa. In ka diba, za ka ga a SL ɗinmu da TP ɗinmu. To MetaTrader 5 ta fi MetaTrader 4 sauƙi. To so idan kana so ka ƙara candles ɗin, za ka iya jan shi kamar yadda muka yi a MetaTrader 4. Gashi an sa su da girma. To so idan kana son ka mace shi kuma, za ka ƙara mace shi kamar haka. To idan kana son ka rage faɗin abun ya dawo maka tsakiya, sai ka zo nan inda adda wa'innan rubutun, kamar misali nan wurin, nan cikin wurin, sai ka aza hannunka, sai ka jawo, sai ka aza hannunka, sai ka jawo ƙasa. Idan ka ja, gashi kana ganin yana jawowa, ko kuma ka ɗaga sama. Amma idan ka taɓa shi ba daidai ba, to so zai nuna maka, zai ɗauke wannan rubutun. In ya ɗauke wannan rubutun, ba za ka ji daɗin shi ba. In ya ɗauke wannan rubutun, dan ba zai nuna maka ba. In ka taɓa ma danne na wurin gaba ɗaya kawai, to zai ɗauke rubutu nan wurin, ba zai yi komai ba in ka ce za ka yi. To so sai ka danna nan, sai ya dawo. Za ka danna cikin tsakiya wajen kanda, sai ya dawo. Idan ya dawo, to so sai ka sa hannunka ka ɗaga sama ko ka ja shi ƙasa. To so idan ka zo nan wurin, za ka ga wani ɗan arrow, ga ɗan arrow nan ƙarami inda nake na sa jan abun nan. To idan kana son ka matso da abun, za ka matso da shi haka, sai ka danna shi. Kana son ka matso da shi, za ka matso da shi haka. Gashi in ka lura da kyau, gashi haka yana tafiya yana dawowa. To haka, so haka za ka sa kan za ka bi da shi. Gashi dai kasuwa ta against ɗinmu, gashi 0.01 mun ka sa, ga minus $9. To yanzu yana nawa cewa minus $9 kenan. To so sai ka jira mu gani. Idan muka ce a yi rufe, to sai ka rufe. To idan muka ce a ɗauki riba, misali close all the trade, ko kuma za ka rufe trade ɗinka a lokaci guda, to da ka zo nan, ma'ana
Ka yi shiga sama da huɗu. In case ka ga a shi yanzu ga shiga da kai nan misali. To in case a MetaTrader 4, sai dai ka zo da guda guda ka rufe kamar haka. Sai dai ka zo da guda guda ka ta rufewa haka ka rufe su. To so wannan idan kana son ka rufe su misali a lokaci guda, ga su trade na suna da hakan ga, to sai ka zo sai ka danna ƙwara guda. Idan ka danna na maka wannan rubutun, sai ka zo nan na ƙasa wannan, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, to so sai ka zo nan close all position, close loss position, close buy position. To sai ka zo nan sai ka sa close all position da aka ce kai close all position, sai ka zo nan sai ka danna shi kamar haka. To za su rufe gaba ɗaya, gashi sun rufe. To so idan ka zo nan chart ɗinmu shine chart ɗinmu gashi. Idan ka zo wannan trade ɗinmu da muka yi gashi, balance ɗinmu abin da ya rage. To idan ka zo nan history, da ka danna wannan history zai gwada maka abin da ka faɗi. Gashi mun deposit $5,000, profit mun faɗi kaza, ga balance ɗinmu abin da ya rage a cikin balance ɗinmu. To so ga swap, ga commission. Wannan swap ɗin shine ake magana cewa haramun ne. Da haka za ka buɗe broker, ka buɗe free swap, kada ka buɗe da mafi akasari Octa FX Exness duk free swap ne. To so sai ka zo ga ta da muka yau, ga wannan ƙwara gudan da muka samu $1 da wani abu, wannan ga su duk suna loss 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 ne. To haka za ka yi idan za ka yi picking trade ko za ka fita. To wa'annan su ne abun nan ɗin. To kuma to haka nan za ka yi ka rufe a candles ɗin naka kamar a MetaTrader 5. Haka za ka rufe trade, za ka diba kuma candles ɗin naka, kuma za ka diba chart ga su. To wa'annan layukan ga su nan, in ka diba za ka ga ga baƙi ga ja. Wannan sasa ake yi misali kaman daga nan kana son ka yi a analysis na market ɗin naka, kaman gashi nan wurin haka ana a haka kana son ka sa wannan line. To so sai ka danna wannan na tsakiya. Idan ka danna wannan na tsakiya, sai ka danna a sai ka ɗauko wannan gashi nan, wannan gashi nan mai alamar a triangle da carpet da triangle da kaman ball da kaman carpet, sai ka danna shi kamar haka. To so zai baka wa'annan gasu nan, gasu nan. To so sai ka ɗauko wannan na wajen layi gashi nan, sai ka ɗauko wannan na wajen layin, sai ka danna shi haka. To so sai ka zo ka danna shi, duk inda ka aza shi zai tsaya a nan. Idan za ka ja shi sai ka danne shi, sai ka ja shi a inda ka san ka ja. Idan ka ja shi ka kawo shi nan wurin. To so idan ka diba da kyau za ka ga cewa a nan wurin akwai wani ɗigo, a nan akwai ɗigo. To idan baka so ya kama motsi, in ka zo kama motsi da shi ya, to so sai ka danna shi kamar haka, sai ka danne shi sau biyu da sauri. Za ka danna shi sau biyu, to zai ɓace. To duk da kai ka ɗebe shi ba zai ɗebe ba, sai ka danna sau biyu ya nuna wannan ɗagagan, sannan za ka ɗaga shi. To so da ka danna shi haka, to ya riga ya tsaya nan wurin nan. To so in za ka ƙara ɗauko, za ka kuma ja layi trend line. To so sai ka sake dawowa na wurin nan, sai ka ɗauko wannan mai kaman arrow gashi nan wurin, wannan mai kaman arrow, sai ka ja shi haka, sai ka jawo layinka gashi kamar haka. Kana jan layi, ko kuma ka ɗauko wannan gashi, wannan gashi na ƙarshe na farko, shi ma sai ka ja layin da shi, duk kana iya ja da shi. To ga da ake jan layi a su ɗin a MetaTrader 5 kamar haka, ko a MetaTrader 4 haka za ka yi. To so a lura da kyau, idan za ka shiga kasuwa, wannan lot size ɗin nan za ka yi aiki da shi. In baka da kuɗi da yawa kamar $5 account ɗinmu, to so za ka sa a wannan 0.0 yana haka, za ka sa 0.0 sai ka sa 1. Sai mu zo a kasuwa, sai ka zo ka shiga, mu ce a to yanzu ai Bitcoin aka ce mu sai ga muna akan gold. To so sai ka zo ka danna wannan nan gashi, sai ka danna zai hita maka da ɗin, sai ka zo ƙasa sai ka ɗebi BTC ɗin, sai ka danna shi kamar haka. In ka danna sai ka zo nan sai ka danna chart ɗin kamar haka. To idan ka danna chart ɗin, sai ka zo nan gashi BTC za mu saya gashi kamar haka. To sai ka zo nan sai ka sa buy haka. In kuma sell ne, sai ka zo nan sai ka sa sell gashi haka. Sai ka je ka sa stop loss ɗinka da take profit kamar yadda muka sa. To so idan kana son ka ga me kake ciki, kana cikin yau kana haɗa, sai ka zo nan ka sa wajen trade, sai ka danna gashi kamar haka gashi. Saboda da ka fara shiga suna iban commission, commission su ne suka fara iba, shi yasa za ka gani haka. To idan za ka rufe trade ɗin, sai ka zo nan sai ka danna haka, sai ka yi close gashi.
In kuma kana so ka rufe trade ɗin sama da ɗaya ne, kamar news da ake yi ana shiga kasuwa da dama, to in kana son ka rufe, misali kamar daga trade ɗin nan, sai ka zo sai ka danna guda haka. Idan ka danna, sai ka zo nan ƙasa, sai ka sa shi haka, sai ka ce "close all the trade", sai ka danna shi haka, za ga duk sun fita. To wannan shine MetaTrader 5, yadda za ka yi aiki da shi. To so idan kana son kuma ka ga ka yi sati kana trade, ka ga abin da ka samu na yau kawai, sai ka zo nan, sai ka danna wannan wurin kamar haka, sai ka danna last week, na sati ɗaya kenan. In na yau ɗaya ne, sai ka zo sai ka danna shi, sai ka ce today. Gashi, sai ka danna shi haka, to zai nuna maka, gashi ya nuna maka kamar haka. Gashi in ka lura da kyau, ya nuna maka a yau kamar mun faɗi $20 ga wannan da muka yi trade ɗin muka nuna yadda za ka yi. To so haka za ka yi a MetaTrader 5 da MetaTrader 4. To wannan shine part 2 namu na bidiyo. So part 3 zan ba da shawarwari da kuma abubuwan da suka kamata a nuna, zan nuna a Telegram ɗina da kuma WhatsApp group ɗina. To so ma'asalam, sai an jima.